Ƙarfe 5 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalubo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan maraice. A Najeriya za ku cewa rundunar 'yan sandan ƙasar da hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC sun nuna damuwa tare da gargaɗi kan abin da suka kira yaƙin neman zaɓe kafin lokacin. A jamhuriyar Nijar kuma rahotanni da ke shigowa na bayyana cewa akalla sojojin ƙasar 27 ne suka kwanta dama a wasu jerin hare-hare da ƙungiyar mayaƙa suka kai a yankin Tilaberi. Tabbas mun karɓi wani kaso na farko daga cikin baƙi da aka kora daga Amurka, ba ni na faɗa ba, shugaban ƙasar Ghana ne ya faɗi haka, kuma muna ɗauke da rahoto a kai. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da tarayyar Najeriya, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, rundunar 'yan sandan ƙasar da hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC duk sun nuna damuwa tare da gargaɗi kan abin da suka kira yaƙin neman zaɓe tun lokacin bai yi ba da wasu jam'iyyun siyasa da 'yan takara ke gudanarwa a shirye-shiryen zaɓen shekarar 2027. Ahmed Abba na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Shugaban INEC Profesa Mahmud Yakubu, wanda ya bayyana haka a wani taron masu ruwa da tsaki da aka shirya a Abuja ranar Laraba, ya ce babban ƙalubale da abin takaici ma shine gibi da ake da shi a cikin dokar zaɓe ta 2022, wadda bata tanadi wani hukunci ga masu karya wannan doka ba. Zainab Aminu Abubakar ita ce jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar zaɓen Najeriya INEC.
Ita wannan sashi ta ma yi bayanin hukunci da za a yi wa wanda ya wuce sa'o'i 24 ga zaɓe ya ci gaba kuma da gudanar da yaƙin neman zaɓe, amma ba a yi bayanin hukuncin da za a yi wa wanda ya fara yaƙin neman zaɓe kafin kwanaki 150 ba.
A cewar masanin siyasa a Najeriya Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa na Jami'ar Bayero da ke Kano, akwai hikimar da ya sa doka ta haramta yaƙin neman zaɓe tun lokaci bai yi ba, hasali ma zai yi barazana ga hancin zaɓe.
Daga cikin hikimomin shine da zarar an fara kamfen, to yakan ɗauke hankalin ma'aikatan gwamnati daga harkar gudanar da mulki zuwa harkar siyasa. Sannan a ƙarshe za ta iya yiwuwa ko an yi zaɓen, in dai jam'iyya mai mulki ta ci, ya zama zaɓen ba karɓaɓɓe ba ne.
To ko mai dokokin zaɓe suka tanada kan fara yaƙin neman zaɓe a Najeriya? Barista Abba Hikima masanin dokoki ne a Najeriya.
Kundin tafiyar da zaɓuɓɓuka Electoral Act 2022 ya fito fili ya faɗa cewa za ka iya fara kamfen ne kawai kanin kwana 150 kafin zaɓe, kuma ya ƙare awa 24 kafin zaɓe. Abin lura a nan gurin shine fara yin kamfen kafin lokacin zaɓe wato laifi ne, amma ba laifi ne da ke kai mutane gidan yari ba.
A ɓangare ɗaya, shi ma babban sufeton 'yan sandan Najeriya, Kayode Egbetokun, ya gargaɗi 'yan siyasa game da wannan batu na gangamin siyasa gabanin lokaci da ya cancanta.
A gaida Ahmed Abba. Hukumar tsaro ta farin kaya kenan DSS a Najeriya kuma ta yi holan manyan kwamandojin ƙungiyar Ansaru da ta kama a watan da ya gabata, yayin da ake tuhumarsa da laifukan ta'addanci a babbar kotun tarayya da ke Abuja. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Waɗanda ake zargin sun haɗar da Mahmud Usman wanda aka fi sani da Abu Bara'a, sai kuma Mahmud Alnajiri wanda aka fi sani da Malam Mamuda. Tuni hukumar ta shigar da ƙararraki guda 32 kan mutanen gaban mai shari'a Emeka Nwite. Tuhumar da ake yi wa mutanen biyu akwai zargin haɗa kai da kuma tsarawa tare da ƙaddamar da hari kan gidan yaron Kuje a watan Yulin 2022 wanda ya baiwa ɗaurarru sama da 600 damar tserewa. Haka kuma su ne ake zargi da kai hari kan barikin sojoji na Wawa da ke Kainji a jihar Neja, inda aka tafka asarar rayuka da dukiyoyi. Hukumar ta DSS ta ce rahoton binciken ya nuna yadda waɗannan mayaka suka karɓi horo na musamman a sansanonin 'yan ta'adda da ke ƙasashen Mali da kuma Libya kan ƙaddamar da hari, sarrafa makamai da kuma dabarun yaƙi. Mamuda kuwa ya karɓi wani horo mai matuƙar haɗari a tsakanin shekarar 2013 zuwa 2015 a hannun wata ƙungiyar ta'addanci ta ƙasa da ƙasa.
A gaida Rukayya Abba Kabara. Sai jamhuriyar Nijar, kamar yadda aka ji a kanun labaran duniya, akalla sojojin ƙasar 27 ne suka kwanta dama a wasu tagwayen hare-hare da ƙungiyar mayaƙan ISIS suka kai a kudu maso yammacin ƙasar a jiya Laraba. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
A
Cewar wasu bayanai da gidan rediyon RFI ya tattara, mayaƙan masu ikirarin jihadi sun kai hare-haren ne a wajen garin Tilaberi da kuma wani sansanin 'yan gudun hijira da ke kusa da kogin Nijar a nisan kilomita 100 daga birnin Yamai, fadan gwamnatin ƙasar. Majiyoyin sun ce harin farko mayaƙan sun kai shi ne kan wani ayarin motocin jami'an rundunar Garde Nationale da ke sintirin tsaro a yankin, inda suka kashe 15 daga cikinsu. Yayin da shi kuma hari na biyu mayaƙan masu ikirarin jihadi suka kaddamar da shi kan wani sansanin dakarun ƙasar da ke kusa da filin tashin jiragen sama na Tilaberi, tare da halaka sojojin jamhuriyar Nijar na rundunar tsaro ta FAN 12. A wani sabon rahoton da ta fitar a cikin mako, ƙungiyar kare hakkin bil'adama Human Rights Watch ta bayyana matuƙar damuwa akan yadda mayaka masu ikirarin jihadi ke ci gaba da zafafa kai har su a yankin Tilaberi, inda suka buƙaci mahukuntan sojin Nijar da su ɗau matakan kare jama'a da dukiyoyinsu.
A gaida Umar Sani. A ƙasar Malikun, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a gaggauta sakin El Bashir Tiyam, matashin nan ɗan gwagwarmaya da ke ƙarshen inuwar ƙungiyar nan ta Yelema daga cikin masu adawa da wasu manufofin tsarin majalisar sojin ƙasar. Rahotanni na nuni da cewa tun a ranar 8 ga watan Mayu ne na wannan shekara aka yi awon gaba da shi. 'Yan bindiga sun kai wani hari tare da yin awon gaba da mutane da dama a garin Kalale da ke lardin Borgu a yankin arewacin jamhuriyar Benin, dab da iyaka da tarayyar Najeriya, a jiya Laraba. Bayanai sun ce dai da farko maharan sun afka wa ofishin 'yan sanda ne kafin daga bisani su kwashe mutane daga wani asibiti da ke garin, kamar yadda wani malami da bai so a bayyana sunansa ba saboda dalilai na tsaro a yankin ya yi mana ƙarin bayani.
Ofisan ɗin 'yan sanda na cikin garin can aka kai hari, da 'yan ta'addan suka kai hari suka yi taba ta kashi su da 'yan sanda, kuma Allah ya sa 'yan sanda suka fi ƙarfin su. Yanzu 'yan ta'addan sai suka gudu. Cikin gudun su suka wajen hita gari suka ga wasu mutan gari suka kama su, suka yi gaba da su. Yanzu dai aka ba a san misali mutum nawa ba ne suka yi kidnapping. An yi sojawa da ke cikin karkaran nan na nan sun shiga daji suna neman wa'annan 'yan ta'adda. Dama Kalale gari ne da bai da nisa da iyakan Najeriya. Su wa'annan 'yan ta'addan an daɗe ana ganin su karkaran nan. Su zo su wuce zuwa Parc de W, shine wannan babban dajin da ke tsakanin Nijar da Burkina da ƙasar Benin. To kuma wannan harkan ta'addancin ya tada ma jama'a hankali sosai. Tun da dama jihar Alibori da jihar Natitingou, waɗannan jihohi guda biyun ne aka san da akwai ta'addanci. Yanzu gashi kuma wannan jihar Borgo kuma ana nan ana tada ma jama'a hankali.
Wani mazaunin yankin Kalali kenan a jamhuriyar Benin. Ghana a mataki na farko ta karɓi 'yan Afirka ta Yamma da aka kora daga Amurka, kamar yadda shugaban ƙasar John Mahama ya sanar a jiya Laraba. Mutanen, kamar yadda dai shugaban Amurka Donald Trump ya ɗau alkawali na korar baki daga ƙasar baya ga Rwanda. Shugaban na Ghana ya shaida manema labarai jiya Laraba cewa Ghana ta amince da karɓar baki, akasarinsu daga yammacin Afirka suke. Shugaban na Ghana ya ce Amurka ta tuntuɓe su ne don karɓar mutanen ƙasashe uku kamar yadda aka sanar a baya. Shugaban na Ghana ya ƙara da cewa kashi na farko na mutane 14 waɗanda suka iso ƙasar Ghana, cikinsu har da 'yan Najeriya da dama da suka koma ƙasashensu na asali, ko da yake bai ba da lokacin da aka sanar da dawo da waɗannan mutane ƙasashensu na asali, wasu kuma daga Gambia. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. An kammala taron yaƙi da sauyin yanayi da kuma alkinta muhalli na nahiyar Afirka da ya gudana Addis Ababa na ƙasar Habasha kenan, inda mahalarta taron ke kira da a sauya tunani kan yadda ake tara kuɗaɗen yaƙi da matsalolin. Mahalarta taron na son a samar da mafita game da batun kuɗaɗen kafin makamancin taron da zai gudana a birnin Belem na Brazil cikin watan Nuwamba mai zuwa. To sai dai masana kan muhalli irin su Umar Sale Anka na ganin yana da muhimmanci a fara sauya tunani na dan adam game da alkinta muhalli kafin a yi batun tattara kuɗaɗe.
Wannan yana daga cikin abin da muka rinka faɗa cewar dole sai an samu sauyi na tunani na wajen kula da muhalli, wanda yanzu mun ta'allaka sosai a zuciyoyinmu na Afirka musamman da sauran ƙananan ƙasashe akan tallafi, wanda tallafin nan yanzu kusan shi ke kashe mana zuciya na cewa ba mu da wani tunaninmu na yanda za mu yi mu kula da muhalli ba tare da an ba mu ba. Idan kika duba daga cikin abin da ake kira NDCs ɗinmu, Na ƙudurin da ake ɗauka na kowace ƙasa na yadda za ta rage shi gurɓata muhalli. Misali, in kika duba Najeriya, kashi 20 ta yadda cewa za ta iya badawa na wajen rage wannan ɗumamar yanayi ko, amma idan akwai tallafi daga ƙasashen waje za a iya ƙarawa har zuwa kashi 40 da wani abu. So wannan yana nuna cewar mun dogara sosai a ɓangaren tallafi da ake bayarwa daga ƙasashen da suka ci gaba.
Masani kan muhalli kenan Umar Sale Anka. Mazauna ƙauyen Ntoyo a gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun gudanar da zana'izar mutane 71 da wasu 'yan bindiga suka yi wa yankan rago tare da ƙona wasu daga cikin su kenan da rai. Jean Claude Mubere mai shekaru 16 da haifuwa, wanda ya tsallaka rijiya da baya daga kisan kiyashi da 'yan tawayen ADF suka yi, yana cikin ɗimuwa kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Sai dai wasu daga cikin waɗanda aka kashe a ƙauyen mai ɗauke da mutane 2,500 an ƙona su ne da ransu a gidajensu a ɗaya daga cikin ƙasashe mafi muni, ko in ce kisa kenan mafi muni da aka yi, kamar yadda ƙungiyoyi suka koka a kai. Ƙungiyar kare hakkin bil'adam mai zaman kanta ta Human Rights Watch ta yi kira gwamnatin ƙasar Zambia a yau Alhamis da ta gudanar da wani bincike kan yadda aka jibge tarin shara mai guba a arewacin ƙasar daga wani kamfanin ƙasar China a dab da wani tafki. Ministan muhalli na ƙasar ta Zambia ne ya watsi da sakamakon bincike da wani kamfanin ya yi na tsabtar muhalli a jiya, wanda ya yi kiyasin yawan sharar da aka fitar da cewa ya ninka adadin wanda aka zubar. Dole ne hukumar Zambia su gudanar da cikakken bincike tare da ƙwararru na cikin gida da na ƙasa da ƙasa don gano illar lafiyar muhalli da kuma gano yiwuwar kamuwa da cutuka, kamar yadda ministan ya sanar. A ɗaya gefen kuma, ƙungiyar kare hakkin bil'adam ta Human Rights Watch ta yi kira ga mahukuntan ƙasar Morocco a yau Alhamis da su gaggauta janye hukuncin ɗaurin watanni 30 da aka yanke wa ɗan rajin kare hakkin mata, wato Ibtissam Lachgar, da aka yanke wa hukunci a farkon watan Satumba saboda kaiwa wani addini hari kamar yadda yake rubuce, tare da yin Allah wadai da shi a matsayin harin da aka kai a kan 'yancin faɗa albarkacin baki. Yar gwagwarmaya mai shekaru 50 wacce ta shahara da jajircewa wajen tabbatar da 'yancin kai ta wallafa wani hoto a shafukan sada zumunta a ƙarshen watan Yuli da ya gabata tana sanye da rigar nan da ke nuna goyon baya ga masu auren jinsi ɗaya. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Shugabannin duniya sun bayyana kisan jagoran matasa masu tsatsauran ra'ayi da ke goyon bayan Donald Trump, Charlie Kirk, Amurka a matsayin barazana ga dimokuraɗiyya tare da yin gargaɗi kan irin illar da rikicin siyasa ke da shi. Hauwa Halir Gwangwazo na ɗauke da rahoto a kai.
Charlie Kirk mai shekaru 31, guda daga cikin matasa masu faɗa a ji waɗanda ke goyon bayan Trump a siyasar su ta masu tsatsauran ra'ayi, ya mutu bayan harbe shi da aka yi har lahira lokacin da yake jawabi yayin wani taro a jami'ar Utah Valley da ke ƙasar Amurka a daren Larabar nan. A jawabinsa ga 'yan ƙasa cikin wani faifan bidiyo da aka fitar a shafukansa na sada zumunta, shugaba Donald Trump ya ce wannan lokaci ne na baƙin ciki ga Amurkawa, kuma ya sha alwashin kamawa da hukunta duk waɗanda ke da hannu a kisan Charlie. Shi ma Prime Ministan Canada Mark Carney ya bayyana kaduwarsa kan kisan Kirk, har ma ya ce babu wani gurbi na rikicin siyasa wanda ke barazana ga dimokuraɗiyya a Amurka. A nasa ɓangaren, Prime Minister Keir Starmer na Birtaniya ya ce dole ne kowa ya samu damar faɗin albarkacin bakinsa ba tare da tsoro ko fargaba ba, yayin da takwararsa ta Italiya Giorgia Meloni ke cewa kisan Kirk mummunar illa ne ga dimokuraɗiyya. Shi kuwa Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ya bayyana Kirk a matsayin babban aboki ga ƙasarsa, cewa yayi an kashe shi ne saboda yana faɗin gaskiya, a daidai lokacin da kuma yake shirin kai masa ziyara a ƙasar ta Yahudu.
Rikicin yankin Gabas da Tsakiya na ci gaba da ɗaukar sabon salo kamar yadda za ku ji a wannan rahoto na Nura Ado Suleiman.
Hare-hare na baya-bayan nan da Isra'ilar ta kai sun hada da farmaki ta sama da ta kaddamar a Doha, babban birnin Qatar, da zummar halaka shugabannin Hamas a yayin da suke tsaka da taron ganawa kan daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza wanda Amurka ta gabatar. Duk da cewar Isra'ilar bata samu abin da take so ba na kashe jagoran Hamas Khalil Hayya, ɗansa da masu tsaron lafiyarsa uku sun rasa ransu. Kwana guda bayan farmakin na ranar Talata ne kuma a jiya Laraba, Isra'ilar ta kaddamar da wasu hare-haren a birnin Sana'a na Yemen, inda rayukan mutane 35 suka salwanta. Isra'ilar ta bayyana matakin a matsayin martani kan harin da mayaƙan Huti suka kai wa wani filin jiragenta na sama saboda yaƙin da take ci gaba da yi a Gaza.
Ya zuwa yanzu dai ƙasashen da Isra'ila ta kai hare-hare cikinsu da zummar halaka masu yi mata barazana sun hada da Lebanon da Syria da Tunisia da Qatar da Yemen, sai kuma yankin Falasɗinu da har yanzu baya samun sassauci. Shida daga cikin ƙasashen sun fuskanci farmakin na Isra'ila ne cikin kwanaki 3, yayin da ta afkawa jimillar bakwan da aka ambata a tsakanin farkon wannan shekara zuwa yanzu.